Mutumin nan da ya rubuta takardar koke kan Rahama Sadau ya gindaya wa 'yan sanda sharuɗan da za su bi kamin su ba ta beli. Idan kun tuna, mutumin wani mazaunin Abuja mai suna Lawal Muhammad Gusau ya kai koke ga Inspector General na 'yan sandan Najeriya kan fitacciyar jaruma a Kannywood da Nollywood, shi kuma ya ba da umarni a kama ta. A yau ne dai ake sa ran Rahama Sadau za ta bayyana a ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, Umar Muri, don amsa gayyatar da ya yi mata bisa umarni na Inspector General. Wata majiya mai tushe ta faɗa wa mujallar Fim cewa kwamishinan ya ɗaga wa jarumar kafa ne akan zuwanta ofishinsa jiya kamar yadda aka tsara, ya ce ta je yau Lahadi. Rahama da ƙannenta mata su uku da mahaifiyarta sun iso Kaduna ne makare daga Abuja jiya bayan sun fasa tafiyar suka ƙudiri aniyar yin zuwa Dubai saboda umarni na Inspector General. 'Yan sanda na bincike ta ne bisa zargin da Lawal Gusau ya rubuta akan cewar wai ta aikata saɓo akan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuni dai Rahama ta sha nuni wa jama'a cewa ba ita ce ta ci zarafin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wani mutum ne daban ya aikata hakan ƙarƙashin wasu hotunan da ta tura a Twitter. Hakan kuma ta goge hotunan tare da ba da haƙuri ga ɗaukacin musulmi akan abin da ya faru. Sai dai a yayin da take shirin zuwa hedikwatar 'yan sanda ta Kaduna, Lawal Gusau ya gindaya wa 'yan sanda sharuɗan ba da belinta a wata sanarwa ga manema labarai da ya saki a daren jiya. Mujallar Fim ta fassaro kamar haka. Na ɗaya, tilas ne lauyan Rahama Sadau ya kasance musulmi. Dalilinsa shi ne lauyan musulmi ne kaɗai ya san yadda ake shari'an kotun shari'ar musulunci, inda ake aiki da Alkur'ani da hadisin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kotun tsarin mulkin Najeriya ba. Na biyu, tilas ne aikin 'yan sanda ya tsaya ga aikinsu na ɗaukar Rahama Sadau kai ta kotun shari'ar musulunci kaɗai bayan sun yi binciken sirri kan lamarin. Na uku, Malam Lawal ya ba da sunayen malamai da yake so su zauna su yi wa Rahama Sadau alkalanci kan sabon da yake zargi ta aikata. Malaman da ya zaɓa, waɗanda dukkaninsu daga ɓangaren Izala ne, su ne Sheikh Dr. Ahmed Mahmud Gumi daga Kaduna, Sheikh Ahmed BUK daga Kano, Sheikh Kabir Haruna Gombe daga Gombe, Sheikh Nura Khalid Digital daga Abuja da kuma ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Sharaɗi na huɗu da ya bayar kuma shine kada wani lauya daga Kaduna ko ma Arewa baki ɗaya ya soma baki cikin wannan magana ta Rahama Sadau. A ƙarshe, Malam Lawal Gusau ya yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu domin kamar yadda ya ce za a yanke wa Rahama hukunci da ya dace da ita. Wata majiya ta ce lauyan Rahama Sadau ne zai take mata sahu zuwa ga kwamishinan Umar Muri a safiyar yau. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.